Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa a cikin labaranmu na hantsi na yau Asabar, ƙarshen mako na 9 ga watan 12 na shekara ta 2023. Kasance tare da mu domin jin cikakkun labaran namu na hantsi. Daga ni naku mai karantowa, Ismail M. Jafar. A cikin labaran za ku cewa jama'a da dama na tofa albarkacin bakinsu ganin yadda Kashim Shettima ya bayyana cewa za a gina ababen more rayuwa a ƙauyen da sojoji suka kai hari a jihar Kaduna. Yayin da al'umma da dama suka mai da hankali da kuma zuba ido wajen ganin cewa ya za a yanke hukuncin shari'ar zaɓen gwamnan jihar Kano. Inda jama'a mutanen arewa, ƙungiyar arewa suka bayyana cewa suna sa ran ganin an yi adalci a shari'ar gwamnan jihar Kano, Filato da kuma Zamfara. A wani ɓarin kuma, gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello, yayin da yake gab daga sauka da mulki, ya ƙara buɗe wasu ministry. Jama'a dai dama tofa albarkacin bakinsu ganin yadda shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya magantu kan harin da aka kai a Tudun Biri. Mai alfarma Sarkin Musulmai Alhaji Sa'ad Abubakar ya bayyana cewa za su bi diddigi ganin cewa an yi adalci a mutanen da harin ya shafa. Gwamna Uba Sani na jihar Kaduna ya bayyana cewa ya ɗauki nauyin yaran da aka kashe iyayensu a harin Tudun Biri, sannan wanda suka ji raunuka kuma ya ɗauki nauyin yi musu magani kyauta, inda kuma ya ce za su bi diddigin abin da ke faruwa. Kasance tare da mu domin jin cikakkun labaran dalla-dalla. Kanun labaran aka saurara kenan, ga cikakkunsu dalla-dalla kamar yadda suke a rubuce. Wata ƙungiya Arewa ta bayyana cewa tana nan ta zuba ido ganin cewa an gudanar da adalci a shari'ar da za a yi na zaɓen jihar Kano, inda ƙungiyar ta bayyana cewa idan aka samu akasin haka, ganin yadda al'umma suka zaɓi Abba Kabir, abu zai iya sauyawa. Sannan sun ce za a iya samun taɓarar tattalin arziki a jihar Kano. Sun ƙara da cewa jama'a da dama tofa albarkacin bakin su ganin yadda abin ke kullum ke ƙara tsamari, inda suka ce ana ƙoƙarin ƙwace zaɓe ne a jihar Kano da ƙarfin tuwo, yayin da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi shiru bai ce komai ba. A wani ɓarin kuma, Sanata Kawu Sumaila ya bayyana cewa gwamnatin tarayya tana so ta ƙwace mulkin Abba Kabir ne ganin cewa zaɓe mai zuwa na shekara ta 2027 domin ta samu nasara a jihar Kano ko ta halin ƙaƙa, inda ya bayyana cewa al'umma da dama na tofa albarkacin bakin su ganin yadda kullum abubuwa ke ƙara taɓarɓarewa, ya kamata ƙasashen ƙetare su tsoma baki wajen ganin cewa demokuraɗiyya ta kahu da ƙafafuwarta a faɗin Najeriya. Sai jama'a sun bayyana cewa a zaɓen a shari'ar da za a gudanar nan gaba, mai yiwuwa Abba Kabir ya yi nasara, domin akwai manyan lauyoyi sama da 200, inda suka ce za su mara wa Abba Kabir ɗin baya kyauta, domin sun ce ba sa so su ga abin da ya shafi arewa, musamman ma jihar Kano, domin tattalin arzikin arewacin Najeriya zai girgiza. A wani ɓarin kuma, al'ummar jihar Ondo sun nemi a sauke gwamna Akeredolu domin sun bayyana cewa ba shi da lafiya, sannan ba ya iya gudanar da mulki yadda ya kamata. Jama'a dai da dama dai na tofa albarkacin bakin su ganin yadda gwamnan yake zaune a gida tintini yana fama da rashin lafiya, inda ya tare a Ibadan, jihar Oyo. Suna bayyana cewa ya kamata gwamnan ya rubuta takardar murabus, yayin da gwamnan kuma ya ƙi rubutawa. Sai dai jama'a dama sun tofa albarkacin bakin su ganin cewa a kwanakin baya rikici ya ɓarke tsakanin gwamnan da mataimakinsa. Mutane mazauna Abuja sun furo wutar rikici, inda suke yin zanga-zanga suna nuna ƙin amincewa da naɗin Wike a ministan Abuja. Sun ce Wike ɗin ba yana niyyar gyara Abuja ba ne, yana da niyyar tarwatsa mutanen da ke cikin Abuja ne. Da haka sun nemi gwamnatin tarayya ta gaggauta sauke Wike da kan ministan Abuja, inda suka ce amma tsarin Najeriya ba taɓa ba da ministan Abuja a wani ba in ba Bahaushe ba, domin Abuja garin Hausawa ne. Ministan Abuja kuma ya kamata ya kasance Bahaushe ne, amma kwatsam sai gashi sun ji an tura sunan Wike a matsayin minista.
Al'umma dai dama tofa albarkacin bakin su ganin yadda Gwamna Uba Sani na jihar Kaduna ya ce ya ɗauki nauyin wanda aka kashe iyayensu a harin Tudun Biri. Gwamna Uba Sani ya ce su ne za su biya kuɗin magani, sannan su kula da wanda harin ya shafa, wanda kuma suke rashin lafiya, inda ya ce wanda suka rasa iyayensu da kuma wanda suka rasa mazajensu an ɗauki nauyinsu kyauta, karatunsu da kuma sauran abin da ya kamata. Yayin da Kashim Shettima, mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, ya bayyana cewa za su gina ababen more rayuwa a cikin ƙauyen. Jama'a dai dama a Zamfara hankalinsu ya tashi ganin yadda shari'an Gwamna Dauda Lawal ke ƙara karatowa, inda suka bayyana cewa ya kamata kotu ta yi adalci, su Gwamna Lawan suka zaɓa, sannan kuma shine zai kawo ci gaba a jihar su. Idan dai ba ku manta ba, a shekaran jiya ne dai Gwamna Lawan ɗin, Dauda Lawal ɗin, ya ƙwato manya-manyan motoci na alfarma daga hannun tsohon gwamnan Zamfara Bello Matawalle, sannan kuma ƙaramin ministan tsaro a yanzu. Jama'a dai dama tofa albarkacin bakin su ganin yadda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce zai yi bincike ganin cewa ya hukunta wanda suka kai hari a Tudun Biri, inda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce wannan ba adalci ba ne, ya kamata a horar da jami'an tsaro sanin mai laifi da kuma maras laifi. Yayin da kuma shugaban hafsan soji ya fito bayyana cewa masu laifi ne suka yi gudu suka shiga cikin masu taron maulidin, dalilin da ya sa kenan aka sake bom ɗin. Sai dai jama'a dama sun bayyana cewa ya kamata mutane su mai da hankalinsu ganin cewa wannan abu kullum a arewacin Najeriya yake faruwa, ya kamata ya zamto kamar darasi ko kuma wani karatu a tsakaninsu. A jamhuriyar Nijar kuma mutane da yawa tofa albarkacin bakin su ganin cewa sun magantu ganin cire su daga takunkumin da aka sa musu, inda ƙungiyar ECOWAS aka ƙalubalance ta ganin cewa takunkumin da sa a Nijar bai dace ba, sannan kuma bai bi ƙa'idodin saka takunkumi a faɗin nahiyar Afirka ba. Sanatocin Arewa sun umarci shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya gaggauta cire takunkumin da ya sanya wa ƙasar Nijar. Ba wannan takunkumi bai dace ba, sannan ƙasar Nijar tamkar arewacin Najeriya ne. Sun ce da ƙasar Nijar da arewacin Najeriya tamkar ɗan juma ne da ɗan jummai, don haka ya kamata shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya duba yiwuwar cire wannan takunkumi da ƙasar Nijar, inda ya ce takunkumin nan ba iya ƙasar Nijar ba ne kaɗai ke cikin wani hali, har 'yan arewacin Najeriya na fuskantar barazana. Jama'a da dama sun tofa albarkacin bakin su ganin yadda mutane suka magantu kan zaɓen da za a gudanar a jihar Zamfara, inda aka ce za a sake wasu wurare a zaɓen. Sai dai jama'an dai sun ce ko da za a sake zaɓen, su dai Dauda Lawan za su zaɓa, inda suka ce shi ne zaɓin su, sannan sun tsaya sun yi zaɓe na gaskiya, sannan abin da suka zaɓa shine adalci. Wasu fannonin shari'a sun ƙalubalanci ganin yadda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi shiru wajen yadda ake gudanar da harkokin shari'a a faɗin Najeriya, inda suka ce ya kamata a matsayinsa na shugaban ECOWAS ya mutunta demokuraɗiyya, sannan ganin cewa ya share duk wani ɗan Najeriya hawaye da kuma duk wani ɗan Afirka, ganin cewa ya jagoranci wannan ƙungiyar yadda ya dace. A ƙasashen ƙetare kuma, ƙasar Gaza na ƙara fuskantar hare-hare da ƙasar Isra'ila, inda suka bayyana cewa tsagaita wutan da aka yi, mutane da dama sun tofa albarkacin bakinsu ganin cewa bai kamata abin ya ci gaba da kasancewa ba, yadda ake illata ƙananan yara da wanda ba su ji ba ba su gani ba. Sun ƙara da cewa ya kamata al'umma su san cewa rai fa yana da muhimmanci, sannan kare haƙƙin farar hula abu ne mai muhimmanci a faɗin duniya. Sai dai jama'a dama suna cewa ya kamata mutanen Afirka da ma duniya baki ɗaya su zo su nuna rashin amincewarsu ganin yadda aka sanya takunkumi a ƙasar Nijar. Sai dai shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce babu gudu ba ja da baya ganin cewa ƙasar Nijar ɗin ba ta yin abin da ya dace. A Najeriya dai jama'a da ma tofa albarkacin bakin su ganin yadda abubuwan more rayuwa kullum ke ƙara tashi, inda wani masani ya bayyana cewa idan yau ka sayi abu ₦100, gobe ka koma sai ka ji ya kai 200 ko 200 da haure. Sai dai ya ƙara da cewa ya kamata gwamnatin tarayya ta kafa farashin bai ɗaya, sannan ganin an ceto.